Kenan gashi za mu tayi kuma bayan ruku da muka daga za mu tayi sujida. Haka ake yi sujida. Waɗansu da suna fara da gwiwa tahiya sujida, haka ake yi, sai an haka gwiwa tukunan za a hannaye. Amma mafi yawan mutane da hannaye ne suke kaiwa, kowanne kai yayi. Amma gaskiya wanda mutane da yawa da suke yi da hannaye za su fara zuwa, kuma ka daga hannun ka ce Allahu akbar, ka je sujida kai haka haka. Sujida kuma aka zo sujida, gwiwoyin nan guda bakwai duka na jikin mutum dole an yi sujida da shi, yadda annabi yake yi. Kamar ga hannaye guda biyu haka a aje, baka yin haka, ba yin haka, a haka, kuma suna ga ƙibla hannayen naka, kuma suna kusan kunnen ka haka za ka yi sujida. Wannan guda biyu kuma ga na uku, huɗu, ga kafafuwa kuma haka ake yi, ana gama kafafuwan haka ake yi, suna ga bayan ka daidai kafafuwa. Kenan shidda aka samu, an samu shidda kenan. Na bakwai kuma goshinka da hancinka sai su taɓa ƙasa haka, yawwa. Kenan baka iya kuma kafafuwanka ka aje su ka yi haka dogo haka, a ba so, ba so a yi haka, a ja shi haka ya tafi, ba a so, kawai haka ne. Kuma kafafuwan naka wannan a game za a yi su haka. Kenan haka ake yin sujudan. Kenan kafafun nan guda bakwai duka dole sai an yi da su, wannan sujuda zai zama sujuda na gaske. Kuma in ka zo sujuda, abin da za a fara karanta addu'o'in haka: subhana rabbiyal ala ko ku subhana rabbiyal ala wa bihamdihi. Kenan na farin wajibi ne, saura za ka kara na uku ne, na huɗu ne, na bakwai, kuma su kana iya kai sauran addu'o'inka cikin sujuda. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa wa atubu ilayh. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati. Duka dai addu'an da ka iya, kuma kana iya ka tambaya komai abin da bukatunka wajen Allah na duniya da na lahira. Cikin sujuda an yi karbuwa kowane, ya yi kowane lokaci karbuwan addu'a a sujuda. Kuma sai ka yi haka sujuda na fari haka, sai ka zamna haka, haka ake zama. Waɗansu haka bisa ƙafafuwansu suke zamna haka haka, baya komi, haka ake yi waɗansu, waɗansu ko haka ake yi, haka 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 ake yi. Kenan iri biyu ne duka kayi shi babu laifi. Kuma sai ka koma sujuda na biyu kai haka ake haka. Kuma sai a tashi tashin fari. Kafin nan akwai jalasatul istira kaɗan, mutum ya zamna haka kafin ya tashi. Zama na farin nan ba a zamna tashin fari kai, sai a yi haka, ba zama ba gaba ɗaya, kaɗan zama ne na hutu haka ce. Annabi Muhammadu da ya fara manyanta ne ya fara yin shi. Kenan in dai baka jin ciwo baya komi sai ka yi shi. Sai ka tashi daga rukuk. Lokacin da za ka tashi sai ka ce Allahu akbar tun daga kasa har ka daga, ka yi haka hannayenka. Kenan wannan mun yi sallah na fari. Muka ce sujida guda biyu nan shi ma yana cikin arkanikin sallah. Kenan dole ne aka bar shi, dole sai an kawo shi, kamar yadda ruku'u da rafa ko takbira ko alhamdu. Kenan waɗannan duka farillolin sallah ne. Shi baya yiwuwa a bar shi a ce za a yi sujuda kabli ko ba'adi, dole sai an maimaita shi tukun nan wanda aka bari. In dai kuma baka shiga ba raka na biyu, kenan koma za ka yi ka fara. Amma in ka shiga raka na biyu, kenan sai ka warware raka naka na fari ka yadda shi, sai ka ɗauki raka na biyu, shine ya zama rakanka na fari. In na biyu ne, in ka shiga na uku kuma na biyu shine na uku, sai gudan sai ka warware ya zama to shine na biyu. Haka za ka kare sallah. Kenan daga bayan ka bar wani rukun sai ka kawo sujuda ba'adi. Amma yawanci wajibat kin nan duka in mutum ya rage, in ba wani ƙara sallah ba yayi, kenan duka sujuda qabli ne zai yi. Wannan raka na fari ne. Raka na biyu kamar yadda ake yi dan da muka yi na fari shine za a yi, sai a ta yi sujuda. Kuma an ta yi sujida haka, in ba an yi sujida guda biyu nan Yanda muka yi na fari, yanda muka ce duka gabobin nan guda bakwai sai yi, in aka kare sujuda sai a zamna zama na fari. Haka ake zamna a kafafuwan zama fari, zaman farko haka ake yi. Kenan akwai zama na fari nan, akwai attahiyat, shi wannan wajibi ne na farin nan, ba farilla ba ne. Kuma zaman shi ma wajibi ne, ba farilla ba ne. Mutum ya rage su zai yi sujuda ƙabli ko in ya mance su in bai yi ba. Kuma mutum yana so yana yi ko zaman na fari ne yana ya ƙara salatu ibrahimiya. Kenan wannan shine zama na fari. Kuma sai ka tashi, wannan kenan mun yi sallah guda biyu, sai a tashi a yi raka na uku. In haka yi haka duka abin da muka yi za a maimaita, sai a ta yi a yi sujida, kuma a tashi da sujida a yi sujida guda biyu. Kuma gashi kenan haka in za ka tashi sai ka yi jalisatul istiraha kaɗan in kana so, in baka so sai ka bari kawai directement sai ka tashi. Kenan an yi raka na uku haka, yawwa. Kuma sai a je raka na ƙarshe, gashi haka ake. Haka ta yi, haka yi sujuda, haka karanta abin da muka faɗin duka, kenan sai a yi haka. Yawwa, tsakanin sujuda guda biyu akwai addu'a da ake yi, ko na fari ne, sujuda na fari ne ko na biyu ne, sai ka ce rabbi gifirli, rabbi gifirli. Na faɗin farin nan wajibi ne, mutum ya bar shi ko ya mance shi zai kawo sujuda ƙabli. Kenan sauran da za ka faɗi rabbi gifirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni wajburni warfa'ani, wannan duka sunna mustahabbu ne sauran. Amma faɗin na fari na rabbi gifirli wannan wajibi ne, mutum in ya bar shi sujuda ƙabli za yi. Kuma sai ka koma sujuda na biyu haka, in ka yi addu'o'in duka in ka koma kenan zaman ƙarshe haka ake yi. Yawwa, gaba ɗaya za ka zamna kafanka na dama sai ka ɗauki ka aza shi kafanka na haka ake zamna. Kenan bai ya wahalta ka. Kuma cikin wannan ne ake tashahhud ko attahiyat na sujuda na fari, shi muka ce attahiyat wajibi ne da zaman shi. A nan ku attahiyat kin farilla ce, kuma zaman shi ma farilla ce na zama na ƙarshe. Ga yanda ake karanta attahiyat, ko da yake akwai sigatu diyawa daban-daban kenan wanda annabi yake yi, yawanci guda za mu ɗauka gashi yanda waɗansu shine ma suke yi, daga babu laihi kowanne kai. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, attahibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan zama na ƙarshe da faɗin tahiyyakin nan rukuni ne, ba yi a bar su. In an bar su dole sai an kawo su tukun nan a yi sujuda ba'adi. In baka yi ba tahiyya na zama ƙarshe, in ka sallame babu sallah, dole sai ka maimaita shi, ka koma ka yi shi tukun nan kafin ka sallame. Kuma in ka sallame sai ka yi ba'adi. Kuma bayan sujuda akwai salatu ibrahimiya, wannan wajibi ne. Yawanci malamai suka ce mutum ya bar shi, shi ma kaman akan ka ya wajabta sujuda qabli, kafin ka sallame sai ka yi sujuda guda biyu. Gashi za mu karanta muku. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan wajibi ne. Kuma akwai sigogi da yawa shi ma, ko guda huɗu ne salatu Ibrahim yaƙin, kowanne kai ya dace. Kenan ya kamata mutane su koye su yi shi tunda wajibi ne. Yawancin malamai suka ce kenan ba yi a bar shi, dole ne a yi shi. Wannan bai ya hana mutum ya tsaya ya yi shi da kyau. Kuma hannayenka in kana attahiyakin nan haka ake yi, baka wasa da hannayenka. Yawo, haka ake yi a tsaye, kawai hannunka haka za ka tsaida shi. Kenan bayan wannan kuma akwai ƙora shaitan ake ce a shi, wannan sunna ce mustahabu a ta'awuz. Bayan ka yi salatu ibrahimiya sai ka ce a'udhu billahi min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat Wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Wannan shi mustahabbi ne bayan ka karanta tahiyya, salatu Ibrahimiya. Mutum bai koya ba ya koya, shi ma akwai lada da yawa cikin shi. Kuma bayan waɗannan duka, in kana da sauran bukatunka kana iya ka tambaya, shi ma akwai jawabi, ana ba da jawabi gaskiya bayan tahiyya da salatu Ibrahimiya da wannan ko duk addu'an da yana karbuwa. Bayan sujuda shine na biyu kenan, sai ka karanta Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan, rabbi ghfir li warhamni wa'afini, koko rabbana atina fid dunya. Duka addu'o'in dai wanda ka iya zaka yi, kuma zaka tambaya Allah. In ya zamanto baka iya Larabci ba, duka addu'o'in cikin sallah, in dai kuma ya zamanto baka koya, kana iya kai kowane a yarenka, in dai kana iya, Allah ko yana jin kowane yare. Kenan wannan ba magana ba ne cikin sallah. In dai baka iya ba, kuma in baka iya ka faɗe shi a Larabci, kana iya ka faɗi a yaren ka, baya komi. Kenan bayan wannan kuma sallama da za a yi, sallaman shi ma yana farilla ce, dole ne sai a sallama. Waɗansu suka ce sallama guda biyu ne, duka dole sai an yi shi. Kuma za ka yi sallama baka ma kanka haka ko ka yi haka haka, kawai haka za ka ce assalamu alaikum, sai ka waiwaya hannunka na dama kamar yadda Annabi yake yi, tunda har mutanen bayan shi ma sai ya gan su tukunna, kuma ya koma ya ce hannun shi na hagu assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka yake, baka wannan baka yin rawan kai haka ka girgida kai, a ba yin haka, kawai haka ake assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kenan daga nan mun yi sallama. Kuma muka ce in za a yi sallan nan akwai tartib, dole sai ka fara da takbiratul ihram, ka karanta suratul Fatiha, ka yi ruku'u, ka yi sujuda. Baka iya ka fara da ruku'u ko da zama tukunnan, dole ne a ta yi daidai da yadda aka tsara. Haka ne tukunnan zai zama sallah. Kuma ya zamanto da natsuwa za ka yi sallah, baka motsi motsi da yawa, wannan duka ba a so cikin sallah. Ko ka diba abinka sama ko ka yi haka ka waiwaya, wannan duka ba a so cikin sallah. Kenan in ana yin sallah a tsaya a yi shi da natsuwa da itidal, daidai haka za ka tsaya yadda muka goda. In ba ka yi sallah ba, in kana yawaita yin wannan sallan naka ma zai zama babu. Waɗansu ku sun ce ladan zai ragu. Kenan kuma bayan wannan za mu goda muku yadda ake addu'an da Annabi Muhammadu yake. Wassalam.